In kuna tunanin ku wulaƙanta Rabi'u Musa Kwankwaso ko ku wulaƙanta Malam Abba Kabiru Yusuf, to wa qasim bi qarin kullaman azana wa min fisu'in qad hawa imana, to wa kuffa kaffar zalimina anna wa lissuwa ka rabbi la taqilna. A karanta adadin aikasha, duk wanda ya zo wannan ya kar ya maimaita 1111. Duk wani munafiki, duk wani makiri, duk wani maciyin amana, Allah ka fitar mana da shi daga tsarinmu na Kwankwasiya. Hayan ka shige mu, ka shige kan jigajigai. Haida ka ce da Kawu ya fita, gara ma ka ce Gishiri Dosara ne ya fita, shine za hankalin mu ya tashi mu gigice, ko a ce Sani Idris ɗan Kunkuru, ko matasan nan namu irin su Abdul Mai Sa'a da Wanau da shauransu da Kasoyi. Amma Kawu ya fita, daman can ai ba a cikin me yake ba, daman can ya tafi yawon tazubar ɗinsa, yana can gandujiyarsa, daman ita yake yi. Kuma ni ina so in yi amfani da wannan dama in gaya wa shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, abin da kai min ni musamman ka zalunce ni kuma ka ha'ince ni. Ina roƙon Allah ya tsaye da ni da kai a filin alkiyama ya mana hisabi, dan ka yi min abin da ban yi zato ba. Mun yi maganganu iri-iri da kai, na shiga na fita, na hana ido na bacci, na kai ka gurin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk wani yaron Kawu da ya san yaron Kawu ne shi ya tambayi Kawu. Kawu, ya aka yi lokacin da Alhajiji ya rinka shiga yana fita yana cewa sai ka da Kwankwasiya? Kawu yake gaya min cewa buƙata yake da ita, buƙatar sa za ta biya. Na ce Kawu, in dai ka da zuciya ɗaya, buƙatar ka za ta biya. Allah ya biya buƙatar Kawu, shi kuma yake nema ya taɗi ta mu buƙatar Kawu. To ka Allah ya biya taka buƙatar kai ma yanzu. Mutumin da Gandujan nan da Gandujiya suka kusa kai shi lahira, mutumin nan saboda tsabar kinibibi da munafunci, wai yanzu su ya tafi gurinsu. Wannan abun baƙin ciki ne. Ka ƙoshi da tuwo amma baka ƙoshi da ilimi ba. Kabir Gaya ya fi ka imani da tsoron Allah da gaskiya da tsayawa da jajircewa akan abu ƙwaya ɗaya. Nan kuka yi taiwa Kabir Gaya sharri da makirci da kinibibi na cewa Kabir Gaya ina ɗaukan abin da ba nasa ba ya riƙe. Kai ma gashi ka ɗau abin da ba naka ba ka riƙe, ka ɗebi haramiya lokacin da bai kamata ka ci haram ba. Wannan abin da kai, da ikon Allah da yadda Allah zaka girbi abin da ka shuka, domin har kana zuwa kana gaya mana dan fatsara, wai kana cewa wai da sunanka aka yi amfani. Ina kake da sunan? Ina kai sunan? Wane ne har ya tsaye da kai? Ai ba za ka tsaya ba ka da platform ɗin jam'iyya ba. Ka ci wai jam'iyyar wai da sunanka ta yi platform har ta ci zaɓe. Me isa ba ka ɗauko taka jam'iyyar kai ka yi amfani da sunan naka ka ci zaɓe ba? Saboda tsaba ku maciya amana ne, mayaudara ne ku. Kun zo kuna gaya mutane maganganu da ku kanku kun san abin da kuke faɗa ba gaskiya ba ne. Zawarcin wazami shi ɗan Kwankwasiya yana zawarcin wani? Ai taken amana, tsoron Allah, kishi, gina talaka, ƙaunar talaka, so a gina ƙasa da 'yan ƙasa, shi ne tsari da ma'amala na Kwankwasiya. Domin kana ganin gwamnanmu Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, abubuwan da yake, wasu munafukai, wasu maciya amana, wasu shagidaddu da suka zo suna cewa wai ai ƙungiyar tsaya da kafarka, saboda tsaba su fitsararru ne. Ba ai tsaya da kafar taka ba, su sun kasa tsaya akan kafar tasu. Ai inda wanda ma fitar Kawu za ta yi wa zafi ba dan Kwankwasiya ba ne. Ai a yan Kwankwasiya ne kaɗai fitar Kawu za ta yi min wa zafi, domin ya ci amana ta, ya munafince ni, ba kuma zan yafe masa ba. Ina gaya maka, domin ni ne na bi dare na bi rana, na yi ta ƙoƙari, kuma nawa ya bani? Shi nawa ake bashi? Magana ce wasu shakiyai su zo su ce wai ai Kawu ya bani kuɗi 300 ce. Turo da akawun kawun dama da kuɗin ka, ni kuma ka biya ni wahalar da ne maka.